Wanke kashin tas, kaga dai su suka yi kuma suka kwashe kayansu. To haka suka yi ta yi wa Annabi Nuhu iskancin nan. Sun ma'adi, sannan kuma Adawa, haka Adawa suka dinga tsiya, suka dinga rashin mutunci ga wato annabin Allah, Annabi Hudu. Suka dinga rashin mutunci da rashin kyautawa. Min ba'dihim wa samudi, sannan a bayansu aka yi Samudawa, mutanen Annabi Salihu. Ko suka dinga yi wa Annabi Salihu rashin kyautawa, har lokacin da suke cewa Annabi Salihu wai wannan taguwa in shi annabi ne ta buɗe, in wannan dutsen ta buɗe taguwa ta fito ta ciki. Sai ya zamanto annabin Allah ya nemi Allah ya haka, sai hakan ta faru. Da hakan ta faru sai taguwa ta fito, sai suka ce in taguwan nan gaskiya ne ta haihu take, ta haihu. Da ta haihu kuwa shikenan sai Allah ya gaya musu to wannan taguwa yau idan ta sha, ita da yarta za su sha ruwan gari, za su shanye. Gobe sai ku je ku ɗebi ruwa. Yau ku sha ku ɗiba, gobe ita za ta je ta shanye. Sai suka ƙi. Ai sai suka yi fulanin, suka yi mitin a gidan da ake yin mitin, suka yi cewa kai mu fa wannan mutumin ya zo mana da abin da ba za mu ƙyale shi ba, kuma lalle ne sai mun ɗau mataki a kansa, bari ku gani. Suka ce abin da za mu yi, kashe shi kawai, kashe taguwar zami, kashe ta zami mu huta kawai. Shikenan ana Nana na aka wayi gari, suka haɗa baki aka yi fulani, aka je aka kashe ta, uwar kenan. Ita kuma yar sai ta zura ta gudu ta shige cikin dutse, wanda alkawari ne na Annabi sallallahu alaihi ƙarshen duniya in ya zo za ta fito wannan taguwar. Allah ka kai mu lokacin, dan bala'i ne in ta fito. Ai ita tana ɗaya daga cikin dabbar da za ta dinga nuna ɗan aljanna da ɗan wuta. Allah ka kai mu lokacin, Allah ka kashe mu da imanin, ka bar mu da imanin. To su ma waɗannan kenan Samudawa, bainamal qaumu fin namariki wa istabraq, sun kasance tsakanin tsawa da wato ainihin iska da halakarwa da ruwa, aka halakar da su. Da sama ta kece, ƙasa ta kece, sai ga ruwa ta ko ta ina. Ruwa mutanen Annabi Nuhu, Allah ya tseratar da masu imani, aka ce ko 92 ne, ba su dai kai 100 ba. Sannan aka ce duk wani nau'in jinsin dabba, Annabi Nuhu ya ɗebi guda ɗaya ya sa a cikin ruwa kwale-kwalensa. Idan ya ɗauki a mutum bayan waɗanda suka yi imani, to sai ya ɗauko rago sai ya sa tinkiya. In ya ɗauko duk nan, in ya ɗauko jaki sai ya sa jaka, in ya ɗauko doki ya sa dokiya. Haka idan duk abin da ya ɗauko sai ya sa na macensa. Shikenan Allah ya ce wa sama ta kece, wa ƙila ya ardu buli, aiko sai ga sama sai ga ƙasa sun kece, ruwa ta ko ta ina. Sai ga ɗan Annabi Nuhu yana kiran babansa, shi kuma Annabi Nuhu yana gaya Allah, yana cewa ɗansa ɗansa. Allah ya ce innahu laysa min ahluka innahu amalun ghairu salih, shi ba ahalinka ba ne, domin yana yin aiki wanda ba nagartaccen aiki ba, bai imani da kai ba, da shi da babarsa suka halaka kuwa. Haka Annabi Salihu, shi ma Annabi Lutu, shi ma Annabi Lut matarsa, ai ita ma bata yi imani da shi ba, da wasu daga ƴaƴansa, da wasu daga cikin danginsa, musamman maza, suka dinga fasikanci. Haka Allah ya halakar da su na ɗan lokaci. Malik ke cewa wasahihu adha yaudu maridu, mutum nawa ka sani da lafiya da ake waye gari da su, wa huwa adna lil maut mimman yaudu, sai su wato ainihin zama ba su da lafiya. Alhamdulillah. Sannan ko mutum nawa ka sani masu lafiyar su zo kuma su zama marasa lafiya, mutum nawa ka sani marasa lafiya su da masu lafiya, ko mutum nawa ka sani waɗanda suke marasa lafiya su zauna gab, su ba su mutu ba, su ba su rayu ba. Yanzu sai ka ji an cewa ne ya mutu, sai ka ji an cewa ne ya mutu. Allah ka samu dace, Allah ka samu cika da imani. Wannan shine ƙarshen babi na 39, shine alkiyana, wato ha'inci daga cikin manyan laifuffuka. Sai alkabiratul arba'un, Babban laifi na 40 shine al-mannanu, mai gori. Idan wato mutum ya baka abu sai ya goranta ma, ya ce wani kaza ni fa nai ma kaza, ko ni nake ma kaza, gori. To za mu ji me Allah ya ce. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakokinku bil manni da gori, wal adha da ƙazanta. Bayan an yi sadaka sai a bita da gori ko ƙazanta, kamar yadda masu kuɗi suke yi. Idan aka ce za su yi rabon kuɗi ko abinci, sai a sa abu layi. Idan aka bi layin nan, ana bin layi, lokacin da aka bi layi sai su sa mai gadi ko wani idan gabin wanda suke layin nan, ana dukansu, ana dukansu a gyara layi, a gyara layi, a duka sun fanshe kuɗin da suka bayar na sadaka. To kada a irin wannan. Sannan ka ba mutum kawai ka bashi da zuciya ɗaya, kada ka zarge shi da wani abu, ka bashi kawai ka bashi. Kada ka yi don wai shi ɗin ya gode ma, ko don ya yi ba ma, ko don ganin idan mutane, a ka yi don Allah. Duk abin da za ka yi in ka tsarkake niyya ka yi don Allah, za ka samu yardar Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ƙarfafa ma wannan abin, zai ƙarfafa ma gwiwa zuwa ga ka yi ka samu natija da kake so ka samu na nata'ij a cikin abubuwa da za ka yi na wannan abu. Allah ya samu dace. Sai malam yake cewa wannan aya ta zo cikin suratul Baqara. Qala al-Wahidi, Imam al-Wahidi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa huwa an yamunna bima a'ta, shine ka goranta akan abin da ka bayar. Ka ba da abu kai gori, wani ba dama ni ba na bashi rigan nan amma har ya kashe ta, to waye tambaye ka, waye ce ka faɗa? Ka bayar kawai ka bayar. Ko wani ba dama ni ne masa kaza amma ya zama kaza. To dan haka ya zamanto wannan kuskure, kada muke yin irin wannan, babu kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka rufa mana asiri. Wa qala al-Kalbi, Imam al-Kalbi yake cewa bil manni ala Allah fi sadaqatihi wal adha li sahibiha, shine mutum yayi sadaka dan Allah kuma sai ya bi wanda ya bawa ɗin nan da gori da kazanta, yana munana wanda ya bawa wannan sadaka. Wa fi sahihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, salasatu, mutane masu irin aiki uku, la yukallimuhumullahu yawmal la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, Allah ba zai yi zance da su ranar alkiyama ba, ba zai saurare su ba, ba zai duba zuwa gare su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, wala hum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Al-musabbilu shine wanda yake take kafar wandansa ko yake take izarinsa, shine al-musabbil. Amma wannan ba abun tashin hankali ba ne, domin idan ka ɗauki sunna sai na Abbakarin, manzon Allah ya ce shi yana take kafar izarinsa, sai manzon Allah yake cewa da shi, ya Abubakarin, innahu laysa min al-kibara'i min al-kibar, kai ba daga baka daga cikin wanda suke girman kai, kai ba mai girman kai ba ne, babu laifi. To a nan malamai suka fitar da in dai ka take kafar wandonka ba dan girman kai ba, babu laifi, baka saba Allah. To kuma idan ka ɗage wando yanzu sai a ce ka zama ɗan izala, ko ba wannan ne izala, bin sunnan ma'aikin Allah shine kawai. Dan ka ɗage, ni ma ɗage wando na nake, in ka ɗage wandon ka ko ka sake shi babu laifi. Ya zamanto duk abin da dai za ka yi ba ka yi dan girman kai ba. Ko ɗage wandon ka in kai dan girman kai kana wuta. Ya zamanto abin da za ka yi ba ka yi girman kai ba. To al-musabbil shine wanda yake take kafar wandonsa. To wannan yana sane dan girman kai, dan takama, dan kisa da jiji da kai, to yana wuta. Yana wuta. Wal mannanu, da mai yin gori, duk abin da ka bayar sai ka yi gori, to ka zama wanda Allah ba zai saurara ba ran alkiyama. Wal munfiqu sal'atuhu bil hilfil kadhibi, da wanda malamai suka ce shine wanda yake ciyar da silkarsa ko kuma yake ciyar da cikinsa ko yake samun wani abu da rantsuwa akan ƙarya.
Mutum ya ce ya rantse da Allah kaza, alhali wannan kaza ɗin ƙarya ne, ba haka ba ne. Da yawa yanzu ga mutane na sai ka ji mutum ya rantse da girman Allah akan cewar kwanaki haka aka yi ta irin wannan iskancin har malamai, sai mutum ya rantse da Allah akan wani yayi kaza alhali bai ba. To me ina ba wannan? Ai bala'i ne da musiba. To idan dai muka tsarkake daga irin wannan, Allah zai kawo mana sauƙi. Amma in dai za mu dinga ƙarya, muna shaci faɗe akan muna rantsuwa akan ƙarya, to yanzu muka fara ganin bala'i. Mala ya ce a cikin ƙarin bayani, al-musabbilu, wanda yake mai take wal izarinsa, huwa alladhi yusbilu idaruhu aw siyabahu aw qamisuhu aw sarawilahu hatta takunu ila qadamihi. Shine wanda yake sakin idaruhu, gyautansa, aw siyabuhu, ko tufafinsa, aw qamisuhu, ko rigarsa, aw sarawiluhu, ko wandansa, hatta takuna ila qadamihi, ya kasance har izuwa ya take su izuwa diddigensa. To wannan kenan. In dai mutum ya haka, li'annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, don ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ma asfala min al-ka'bayn min al-idari fa huwa fi nar. Duk abin da ka saki yayi kasa da idar, yayi kasa da wato gwiwa, kafar wato diddige kafa kenan, gurin da diddige diga digi can kasa ka take shi, to wannan ragowar yana wuta. Duk abin da ya kasa da idan sawu, min al-ka'bayn min al-idari fa huwa fi nar, kasa da idan sawu wannan mutum yana wuta. Wa fil hadisi aidan, ya wannan fa ina da maimaitawa, bai danganci idan kayi kasa da idan sawu ba da girman kai ba a ce wai wai, amma yanzu ko an ga wannan ka a sake wasu kawai su ce wai wannan dan bid'a, to an ganka kai ma da dagaggen wannan dan bid'a ne, in dai dan girman kai dan iya kai dan iskanci kai, ba dan Allah da Annabi ba. Ina fata an fahimta. Duk abin da za ka yi ka tsarkake niyyarka, in baka tsarkake niyya ba abin da kai bai ba kawai shi ne. Amma ka tsarkake niyya, to abin da ake buƙata daga gare ka kenan dama. Allah ka samu dace. Wa bil hadithi aidan, ya zo a cikin hadisi haka na dai har ila yau, salatatul la yadkhulul janna, la yadkhuluna aljanna, mutane masu irin aiki uku ba za su shiga aljanna ba. Al'aqul liwalidayhi, duk mutumin da yake sabawa iyayensa, wal bidu min kamri, da wanda yayi dawwama yana shan giya, wal mannanu, da annamimi, da wato ainihin mai gori, wanda duk yake gori ba zai shiga aljanna ba. Rawahu an-nisa'i wa fihi aidan, Imam an-Nisa'i ya rawaito haka na yau dai akwai a cikin wani hadisin Imam Allah yake cewa la yadkhulul jannata qibbun wala qilun wala mannan. Za mu dakata akan wannan hadisi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Kamar yadda yake yana da kyau wato ainihin mu lura da duk abin da shari'a ta zo da shi, sannan mu lura mu wato ainihin kula da duk abin da yake na abin da shari'ar Allah Maɗaukakin sarki take so zuwa gare mu. Duba da zamani yanzu zaka ga kamar abubuwan da suke faruwa a Najeriya ga malamai na ƙasar Hausa, wai wani malami ya faɗa abu sannan wani malami ya fito, haka an zama ba girmama juna, ba girmama marhala ta malinta, ba wai tsakanin. Wallahi ne a gani na kowane ɗan ɓangare da ɗan izala da ɗan ɗariƙa abun a tsaya a kula ne, a mutunta juna, a girmama juna, a saboda sha'anin addinin musulunci, ba wai a bambancin ra'ayi ko bambancin aƙida ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Allah ka zauna mana da kasan mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ji kan magabatan mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya Ubangiji muna roƙonka kai ne Allah ka yafe mana, ka buɗo mana hanyoyinka na alkhairi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ji kan magabatan mu. Allah ka ji kan malaman mu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsira. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, yake nan unguwar Badawa ne a muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki da yake ƙara ba mu lafiya da lokaci da muke tunatar da kayanmu cikin faɗinsa da kuma na manzansa. Idan ba mu mance ba, muna cikin wato babban laifi na 39 wanda yake magana akan ha'inci. Idan ba a mance ba, mun kwana inda yake farkon babin malamai suka yi maganganu a ciki. Sannan za mu tashi inda yake cewa, inda malai kawo yake cewa fa kulli wahidun mu'tamanun ala maftaradahu alayhi. Kowane ɗaya daga cikin wato halittun Allah, ɗan Adamu yana ɗaya daga cikin wanda aka yarje masa wajen wato ainihin isar da farillan da aka wajabta masa. In sha'a kanaha, in ya so ya ha'inci wannan wato ainihin farillan, ya ƙi, ka ƙi yin sallah akan lokaci, ko ka ƙi yin azumi, ko ka ƙi yin wato duk abin da yake nau'in bautar Allah Maɗaukakin sarki, wannan ya zama ha'inci. Wa in sha'a addaha, in ka so kuma ka yi, la yattaliwa alaihi ahadun, babu wani wanda yake ganin ka, illa Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi kadai ne yake ganin ka, shi kadai ne yake ganin ka. Wa qawluhu, da faɗin sa, wa antum ta'lamun, alhali suna sane, annaha amanat amantu min ghairi shubhatin. Malike cewa su ne wanda suka samu aminci ba tare da wato ainihin shubha ba, an yarje musu amma kuma sai suka wato ainihin ha'inta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ke cewa, wa anna Allah, sana Allah madaukakin sarki, la yahdi kaidal ka'ini, baya shiryar da wato ainihin ha'incin masu ha'inci, ko kuma baya shiryar da su kansu masu ha'incin. Ai la yurshidu kaida man kana amanatuhu, ai Allah bai shiryar da wato ainihin wanda duk ya ha'inci amanar da aka bashi. Ya'ani annahu yuftadahu fil aqibati yuhramanul hidayati, yana ɗaya daga cikin abin da yake wato aka wato haramta masa, kuma za a yi masa hukuba, an haramta masa shirya gabarin abin da yake na wato dacewa da rahamar Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ayatul munafiqu thalatha salasun, idza hadasa kazaba, wa idza wa'ada aklafa, wa idza tu'minu kana. Ayoyin munafiki ƙwaya uku ne: idan ya zance sai ya karya, idan aka amince masa sai ya ha'inci, idan ya alkawari sai ya saba. Wannan duk inda ka samu mai yin wannan to munafiki ne, ko ɗaya daga ciki to munafiki ne. Ya zance ya saba, ya zance ya karya, ya alkawari ya karya alkawari, wannan ya zama munafiki. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da abincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, la imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahada lahu. La imana liman la amanata lahu, babu addini, babu imani ga wanda ba shi da amana, sannan babu addini ga wanda ba shi da alkawari. Duk mutumin da aka ba shi alkawari ya ci amanar wannan alkawarin, ya saba alkawari, ko kuma duk mutumin da aka ba shi amana ya ci amanar nan, to ba shi da imani ko bai da addini. Wannan faɗi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutumin da duk zai kuɓutar da amanar da aka bashi, to wannan ya zama mai imani, ko kuma ya kuɓutar da wato addini, ya kuɓutar da alkawarin da aka bashi, ma'ana ya kiyaye shi alkawari tsakaninsa da kowaye, wanda ya zama mai addini. Wal qiyanatu, mala ya ce ha'inci, qabihatun fi kulli shay'in, abu ne mummuna a cikin kowane lamari. Wa ba'dha sharrun min ba'd, sashinta ga sashi sharri ne ga baki ɗaya. Walaysa man kana fi filtin kama kana fi ahlika wa malika wartakaba al-azaimi. Mala ya ce da bambanci tsakanin wanda ya ha'ince ka cikin wani sha'ani naka da kuma cikin wato kuɗin dukiyarka, cikin iyalinka, cikin dukkanin wani al'amari mai girma mutum ya ha'ince ka, to shi ake magana. Wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa, Addil amanata ila man itamanaka wala takun man kanaka. Ma'aikin Allah ya ce ka mayar da amana ga wannan wanda ya yadda da kai, ya ɗauki amana ya baka. Wala takun man kanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wai mutum ya ha'ince ka kace sai ka rama, kar kai wannan. Kada kuma mutum ya cuce ka ce a'a, in mutum ya zalunce ka bashi da Allah. Eh, amma yanzu aka ji mutanen mu sai ka ji ana ƙyale shi, ai bai san ni ba, ni ma fitinan nan kaina ne. To da dai ka zama mafi alkhairi ga barin abin da ya yi maka, to da sai ka zama mutum na gari wanda Allah yake alfahari da su, ma'aikin Allah yake alfahari da su. Saboda me? Saboda ka rama kyakkyawa bayan an maka mummuna. Ita kuma shi kuma addinin musulunci abu ne wanda yake shiryarwa zuwa ga in aka yi ma mummuna, kai kuma karama da kyakkyawa. Ya zo cikin Attaura, annabi ya zo cikin Injila, Annabi Isa yake cewa idan mutum ya jefe ka da dutse, ɗauki gayan tuwo ka manna masa. Idan mutum ya mare ka a kuncin dama, juya masa kuncin hagu. Idan ya ƙwace maka gyautanka, ma'ana abin ɗaurawarka, ba shi mayafinka. Wannan kuma haka ne duk abin da yake na addinin musulunci. Amma idan mutum ya yi maka karama, babu laifi, amma da ka yi haƙuri, kai ne mafi alkhairin mutane. Idan mutum ya yi ma abu karama, baka zamo cikin mafi alkhairi ba. Amma da mutum zai maka sharri, ka mayar masa da alkhairi, ya dake ka, ka mayar masa da alkhairi, ya zage ka, ka gaishe shi, ya ci mutuncinka, ka kyautata masa, wannan kai ne ka zama mafi alkhairin mutane. Shine koyarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka malam yake ka mana faɗin ma'aikin Allah, yake cewa fi hadisi aidan, ya zo cikin wani hadisin da ya ila yau, yake cewa yatba'ul mu'minu ala kulli shay'in laysa al-qiyanata wal kadhib. Duk wasu haloli ɗabi'a sukan haɗu ga mumini, amma banda abubuwa guda biyun nan. Ban duk inda ka ga mumini, in dai aka ce wannan mumini ne, to ba za ka same shi da ɗayan biyun nan ba, ba su haɗuwa gare shi. Na farko shine al-qiyana. Na farko kiyana, wato ha'inci. Ka samu mumini da ha'inci, duk inda mumini yake ba za ka same shi ba. Wal kadhibi, da ƙarya. A ce wannan mumini ne na ƙarya, ba za ka same shi da ƙarya ba. Eh, ba za ka same shi yana ƙarya ba in dai mumini ne. Saboda me? Siffofi ne munana wanda ba su zama ga mumini. Shi mumini Allah ya tsarkake shi ga barin wato ainihin irin waɗannan munanan ayyuka. Allah ka samu dace. Kuma ƙarya abu ne mara kyau, ƙarya mummunan abu ne. Abu Sufyan yake cewa tun kamun ma ya shiga musulunci, yake cewa ya ji tsoron lokacin da Hirakal yake tambayarsa, ya ji tsoron a ce a tarihin rayuwarsa ya taɓa ƙarya. Kiristoci ma fa na wancan lokaci, ya ce ya ji tsoron a ce a tarihin rayuwarsa a same shi makareci tun kan ya shiga musulunci. Bisa duk wanda ka ga makareci ne, to mutumin banza ne, ko makareci ko maha'inci, wannan mutumin banza ne. Allah kai mana tsari ga haka. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa, yaqulullah, Allah madaukakin sarki yana cewa ana salisu sharikaini ma lam yakun ahaduhuma sahibahu. Ni ne ɗayan bisa mutane ukun nan da wato ainihin suka kasance tare, mutukar ɗaya bai zalunci ɗaya ba, bai ha'inci ɗaya ba. Kai ne da abokinka ko da ɗan uwanka sai kuke yin abota, to Allah yana tare da ku. Mutukar ɗaya daga cikin ku bai ha'inci ɗaya ba, ɗaya yana ha'intar ɗaya, Allah zai ƙyale ku. Amma idan kuka ci gaba da sahibantar junanku a Allah, kuke rayuwa a Allah, to Allah zai shiga lamarinku. Don haka ya zamanto cewar kada muke ha'intar junanmu. Duk mai ha'intar junansa, don duk wanda ya ha'inci wani ba wani ya ha'inta ba, kansa ya ha'inta. Ya ha'inci wannan ne na ɗan lokaci, wannan ya ji zafin abu, amma shi kuma zai yi dawwamar jin zafin abu, domin akwai ranar alkiyama. Eh, akwai ranar alkiyama, ranar da za a barbaje komai da komai. Allah ka samu dace. Malam yake cewa wa fihi aidan, ya zo dai har ila yau a cikin wannan magana, awwalu ma yurfa'u minan nas amana, farkon abin da za a ɗauki a tsakanin al'umma amana. To yanzu gashi mun zo lokacin, yanzu ba da yawan mu ba mu da amana.
Za ka ɗauki amana ka kabe wa mutum, amma shi kuma ya ha'ince ka. Za ka ɗauko mutum ka sa shi kamfaninka, ya ha'ince ka. Za ka ɗauko mutum ka ba shi gidanka, ya ha'ince ka. Za ka ɗauko mutum ka ɗora shi akan sabgoginka, amma ya ha'ince ka. Ka yarda da shi tsakaninka da Allah, amma zai ha'ince ka. To dama manzon Allah ne ya faɗa cewar za a ɗauki amana ƙarshen tashin alkiyama. Gashi kuma muna gani yanzu abin da ya yi karanci a tsakaninmu amana. Wai yanzu tsoron ka bai wa ɗan uwanka amana kake, saboda kai zaka cewa ya wani fara kura ne, to in shi fara ne kai kuma baka ne kenan. Saboda me? Jin tsoron kada ka bashi abu ya cinye. An ce idan mutum yana yi wa kallon kowa mutumin kirki, to shi mutumin kirki ne. Idan mutum yana wa kowa kallon mutanen banza, to shi ne mutumin banza, shi sa yake kallon kowa mutumin banza. To don haka idan kana wato ainihin cin amana, to ya zamanto dole ba za a baka amana ba, za a ke gudunka, za a ke kinka, saboda ba ka iya riƙe amana. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka muke riƙe amana, mu kiyaye amana, domin abar tambaya ce ranar alkiyama. Malai ke cewa wa akhiru ma ya baqa sala, ƙarshen abin da za a bari a tsakaninmu shine sallah. Ita ma ba wai sallar za a bari ainin ba, wa rabbu musallin la khaira fi, sai dai mafi yawan wanda suke sallar ba alkhairi cikin ta ko cikin shi wanda yake sallah. Saboda me? Saboda ba a yin ta kamar aitin nabi sallallahu alaihi, kamar aitin nasu kawai ake yin ta. Yanzu kaga wannan yanda yake wub wub, ya dungura, ya caccaka, ya dago, kuma yana ganin shi sallah yake. Iyawa ne bai ba, bai je ci a koya masa ba, a shi dai kawai gashi yana yin yanda ya ga dama. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kuma musamman yanzu da malamai suka shagaltu da zagin juna, duk sai Allah ya tambaye su akan irin waɗannan. Ba su tsaya sun kyautata sallah ba. Madadin a ce malamai su shagaltu da karantar da al'umma irin waɗannan salloli da gyaran tsarki, sai aka shagaltu da zagin juna, da cin mutuncin juna, da aibata juna. Wani ɗan kaza ne, kaza ne, bai iya kaza ba, wannan duk bala'i ne, kuma ƙarshen kiyama ne. Amma idan muka shagaltu da gyara abin da yake na tsarki da sallah, wannan sai zamanto mun samu inganci a cikin al'ummar. To za a ɗauke duk abin da yake na wato ainihin babu alkhairi a ciki. Shi yasa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, iyyakum wal khiyana, ina hana ku yin wato ha'inci, fa innaha bi'satil bitana, domin duk wanda ka gani su ne mafiya yawan, in an ce bitana su ne waɗanda suke kasancewa wata jama'a ce wanda suke kewaye da shugabanni ko masu kuɗi, su ne bitan, wato wanda suke tare da masu kuɗi ko shugabanni. To babu alkhairi a tattare da su. To manzo Allah ya ce iya hana ku wannan, domin duk wanda zaka gan shi tare da mai kuɗi ko zaka gan shi tare da mai mulki, ba zai iya, ba kasafai zai iya buɗe baki ya gaya masa gaskiya ba. Ba kasafai zai iya buɗe baki ya gaya mai ya ce ka ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaba, ya buɗe baki ya gaya shugabansa, a yana jin tsoro ɗan abin da zai kai ya kawo. Sannan idan mai kuɗi ne, kana jin tsoron ka gaya masa gaskiya kada ya daina baka, kamar shi yake baka. Kada ka ji tsoronsa, ba shi yake baka ba, Allah ne yake baka. Kuma ko da shi ko ba shi za ka yi rayuwa. Shi sa Allah yake cewa ma min dabbatin fil ardi, duk da wani abu da ka sani, duk wata dabba da ka sani a ban ƙasa, abincinta yana ga Allah subhanahu wataala. Kuma sai dai kawai mutum ya zama wane ne sanadiyar samun ka wannan abu. Ba wai ya zama shine ya baka ba, dalilin baka, domin Allah ya kadarta zaka samu. Dan haka ya zamanto cewar kowane ne a gaya mai gaskiya. To shine iyyakum wal khiyana, ma'aikin Allah ya ce ina hana ku ha'inci, ma'ana ku ɓoye aibu. Fa inna bi'satil bitana, shine mafi munin abin da yake su na wato wanda suke kewaye da masu kuɗi ko masu mulki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, hakaza ahlun nar, wato haka ‘yan wuta suke kasancewa. Wa zakara minhum rajulan la yakfa lahu tam'un wa in daqqa illa khana, yake faɗan yake cewa waɗannan wani mutum aibunsa bai ɓuya, Daga kwaɗaituwa zuwa ga koda ƙanƙantar abu ne, sai ya ha'inci wannan abu, ko ya ƙanƙantarsa yake sai ya ha'inta. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yake cewa yu'ta yawm al-qiyama bi sahibil amana, za a zo ranar alkiyama da wanda yake da amana, alladhi kana fiha, ma'ana wanda aka bashi amana, alladhi kana fiha, wanda ya ha'inci a cikinta. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi addi amanataka, wato bayar da amanarka. Fa yaqulu, sai ce inna inni ya rabbi wa qad dhahabat ad-dunya, ya ce ya Ubangiji, hakika ni duniya ta tafi. Qala fatumassul lahu ka hay'atiha yawma akazaha fi aqri jahannama, ma'ana sai a ci sai yake wato a Musa wannan amana, sai Allah ya sai a suffanto masa da wato lokacin da aka bashi amanar a irin kwatankwacin yanayin a duniya. A daidai wannan lokacin dama akwai kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kai suna rubutawa. Allah ka samu dace. Yake cewa duk lokacin da za a hakaito masa wannan abun, a haska masa kamar a sinima a cikin gidan jahannama. Summa yuqalu lahu, sanna ce da shi inzil ilaiha fa akrijha, shiga ka fito da ita. Fa qala fa yanzilu ilaiha fa yahmiluha ala atiqihi fa hiya ala asqal min jibal ad-dunya. Shikenan sai ya shiga ya ɗauko wannan ita wannan amana da aka bashi. Idan ya ɗauko ta a kan wuyansa, so ita wannan nauyinta ya fi nauyin dukkan duwatsun duniya idan aka tattara su. Ku ji fa, saboda girman bala'in ita amanar da ya ce an bashi ya cinye, kuma ya zamanto yanzu gashi gashi an ce ɗauko ta. Hatta idza zanna annahu naja hautan wa huwa fi asriha abdal abidina, sannan sai tunanin cewa najin hauti shi ya kuɓuta daga wato wannan abar har abada. Sun maƙali lahu, sannan ce da shi sallat amana, wato ya wato sallaci wannan amanar, wal udu'u amana, yayi wato alwala ga wannan amana, ma'ana ko kuma as-salatu amana, wannan sallar da aka baka kake yi amana ce, wal wudu'u amana, ita ma alwala da kake yi amana ce, wal ghuslu amana, ita ma wanka da kake na janaba amana ne, wal wazanu amana, wato ma'auni amana ne, wal kailu amana, ma'auni na skeli amana ne, wa a'zamu zalika wada'i, mafi girman haka shine duk mutum ya sauke wannan abin da yake na amana. Ma'ana abin da aka baka na yin sallah amana ce ta cewar za a tambaye ka ranar alkiyama. Idan ka kula da wannan amanar ta sallah, ka kiyaye kamar yadda ma'aikin Allah ya ce a yi, to ka zamanto daga cikin mafiya bayi. Idan kuma ka ha'inci amanar da aka baka a cikin sallah ne, ko a cikin alwala ne, ko a cikin wanka ne, ko a cikin ma'auni ne, ko a cikin abun awo ne, wannan zai zo ranar alkiyama munin abin da ya yi ya zamanto mummuna ne, ba ƙarami ba, ya zamanto bala'i ne a gare shi. A'azana Allahu an zalik, Allah ka tsare mu. Malai ke cewa Allahumma allimna bi lutfika wa tadarrukna bi afwika, ya Ubangiji ka riskar da mu, ka wato ainihin datar da mu, ka wato ainihin rayantar da mu da lutufinka, ka haɗar da mu, ka datar da mu ga afuwarka. Mau'izatan, malai ce wa'azantarwa. Ibadallahi, ya ku bayin Allah, ma ashrafal awqati wa qad dayyatumuha, wato yana ɗaya daga cikin mafi girman lokaci, ma ashrafal awqati, mafi girman lokaci, wa qad dayyatumuha, alhali kuma gashi kuna wulaƙanta lokacin naku. Allah ya hore ma lokaci amma kana wulaƙanta shi. Wa ma aj'alun nufuthi wa qad ada'atumuha, sannan kana samun jahilci na ranka, kana jahiltar ranka, sannan kuma kana nutsuwa, gashi kana mai jahilin ma'ana rayuwarka, kana wato ainihin jahiltar cewa duk abin da aka yi maka na ni'ima gashi kana jahilta, amma kuma ya zamanto cewar kana jin daɗin abin da ranka take ƙawata ma na son zuciya da sauransu. Allah ka iya mana. Mala yake cewa Yake ci mala yake cewa a cikin faɗinsa yake cewa wa ma adaqqa su'ali an amwali fanzur kaifa jama'atumuha. Yace wa ma adaqqa su'ali anil amwali, ka gafa za a yi tambaya daidai da kankantar naira 5 ta ya ka same ta. Fanzur kaifa jama'atumuha, to kai duba ya kai dan uwa ta ya kake tara dukiya. Za a tambaye ka ranar alkiyama tun daga biyar din da ka samu ta ya ka same ta. Ranar alkiyama har izuwa miliyan 1, har izuwa miliyan 10, har izuwa ba adadin da kake da shi, to za a tambaye ka wannan dukiyar abin da ka tara. Allah ka iya mana. Za a tambayi mutum, amma ba kowa ne yake fahimtar cewa za a yi tambayar ran alkiyama ba. Wani kawai gani yake daga Kano sai Kaduna, shi sa yake iskancin sa yadda iga dama. Yanzu yawanci matasa da 'yan mata da suke rashin mutunci da rashin kunya gani suke kawai babu lahira, ko kuma gani suke duk abin da aka faɗa a ƙur'ani ko hadisi wasa ne, ba za a yi wa mutum na uku ba. Ko kuma ka ji wai mutum dan ba shi da kunya wai ce aljanna ta mai rabo ce, ko in ji uban wa oho, wa ya gaya masa cewa aljanna ta mai rabo ce? Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma aljanna ta mai rabo ce ƙarya ne. Allah ya ce innal jannata lil muttaqin, aljanna ta muttaqai ce, ma'ana masu takawa. Ba ya ce za a yi baka yin takawa, baka yin aiki na gari. Jannatu adnul lati wa abaha lil muttaqin. Allah ya ce aljanna an tanade ta dan muttaqai. Allah wani gun ya ce ta wanda suka yi aiki na gari ce, sannan kuma su ne waɗanda suka yi takawa. Wani gurin an ce ta wanda suka yi wato ainihin aiki na gari suka tsarkake zuwa zukatansu. Amma kawai ka zo ka ce aljanna ta mai rabo ce, in jiwa wa i gaya maka? Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma aljanna ba ta mai rabo ba ce. Ba ta mai rabo ba ce. Allah ya gaya mana ta mutakai ce. Allah ka samu dace, Allah ka rufa mana asiri. In za ka tsaya ka zama ɗa na gari, ka tsaya ka zama ɗa na gari. In za ki tsaya ki zama ‘ya ta gari, ki tsaya ki zama ‘ya ta gari. Yauwa shine sai ki zama wacce za ki kewa iyayenki addu'a don su yi alfahari da ke, sai da Rasulullahi alfahari da ke. Amma mutuƙar ba za ka yi ɗaya ka zama nagari ba, to billahi lazi ka kama hanyar da ba ta Allah da ta manzan Allah. Domin hanyar manzan Allah hanyar tarbiyya ce, hanyar tarbiyya ce. Hanyar kwa duk da ba ta tarbiyya ba, to ba ta manzan Allah ba ce. Domin manzan Allah ya ce an turo shi liyutimma makarimul akhlaq, dan ya cika ta'adoji na gari, ɗabi'u, kyawawan halaye. Allah ka rufa mana asiri. Malam yake cewa za a tambaye ka ya ka tara dukiya, wa ma ahfaza suhufa bil a'mali fatadabbaru ma autadumuha. Sannan za a tambaye ka, ka duba ka kiyaye abin da zai dinga shiga cikin wato ainihin kyawawan ayyukanka na abin da za a rubuta na masu rubutu raqibu da atidu. Sannan ka dinga tunani yaya waɗannan abun za ka kasance, a wani hali za ka kasance. Qablar rihali an qalili wal munaqashati an naqili wal qatili. Sannan qablar rihali, tun gabanin ka tafi, anil qalili, ga abin da yake dan kadan ranar alkiyama, wal munaqashatu anil qalili wal munaqashati anil naqili. Sannan za a zo wato ko kafin ka tafi zuwa ga kabari dan tsuwait da za a je a jefa ka a makaifa, dan ba za a kwantar da kai da baya ba, dan ka a gefen kafaɗarka, a gefen hannunka za a kashin gidan da kai. To mala ya ce kai duba tun gabanin aje ka tafi zuwa ga wannan gu. Wal munaqashati a nan naqiri, wato kalwala kiri, mala'iku su zo su yi maka tambayoyi. Za a zo a tambaye ka wane Ubangijinka? Musulmi mumini zai ce Allah ne ubangijinsa. Sannan a tambaye shi ma za yuqalu fi hadha ar-rajul alladhi bi safikum, me zaka ce ga wannan mutumin da aka aiko shi ku shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mumini ne zai amsa da kyau, ya ban gaskiya da abin da ya tabbata shine sai na Rasulullahi ya zo da shi. Sannan sai waɗannan mala'iku su ce ya yi bacci, bacci mai daɗi, bacci irin daren farko tsakanin ango da amarya. Sannan idan wanda ba mumini ba ne, za a tambaye shi waye ubangijinsa.
A'azana Allahu an hadha alqawl, zai ce la adri, bai sani ba. Idan aka tambaye shi me zaka ce ga sayyidina Rasulullahi, zai ce bai sani ba. Nan ne mala'iku za su kama zindika masa gundumemiyar guduman nan ta gidan wuta. Allah ka tsare mu. Haka za su yi ta lodarsa tun daga duniya, rayuwar barzakh haka zai zauna a ciki, rayuwa ta wulakanci ta kaskanci, har izuwa ran da za a je ga tashin alkiyama. Sannan daga nan an je ranar alkiyama za a yi hisabi, ga siraɗi nan za a wuce ta kan siraɗi. Sannan kuma mutum ya zamanto ya samu, in mumini ne ya samu kyakkyawan sakamako, idan fasiki ne ya samu mummunan sakamako. Allah ka tsare mu. To wannan shine abin da malam yake nuna mana. Malam ya ce qabala an tanzilu butunal luhudi, tun gabanin ku je ku kun sauka a cikin kaburbura. Al-luhud shine kabari, amma ba irin wannan samfur kabari namu ba nan da muke a ƙasar Hausa. Luhud shine kamar sif loka, irin loka kenan abar da ake jawowa ta jikin kabar irin ta. To shine ake lahad, wanda ake ciro mutum sai a sa, sannan a sa sai a zuba ƙasa. Wannan shine irin wanda ƙasashen Laraba da sauran suke. Sannan mu kuma shiƙo muke, muna tsaga ƙasa, a tsaga a yi na farko sannan a tsago ƙasa, to shi irinsa shi kuma shine shiƙo. Shi kuma luhud shine wato ainihin irin wancan, kamar dai kwabat ɗin kasan kabar lokar da za a jawo ta, to irin haka kabarin yake. Wattaziru ta'aman lil-judi fi baiti babuhu masdudi. Allahu akbar. Yace ka zamanto, za ka zamanto abinci na tsutsotsi a lokacin da a cikin wannan gidan naka babu ƙofar da za ka fita, babu ƙofar da za ka shaƙi iska, babu ƙofar da za ta zamanto walwala da farin ciki gare ka. A'a, wannan rana ta zamanto ga waɗannan tsutsotsi ranar biki, ranar danasha, ranar cin daɗi ga naman jikinka. Saboda me? Saboda an sako ka a ciki, za su yi ta sharba. Shi sa wannan mawaƙi yake cewa ka mace tsutsa ta sharba, ka mace kabari ya karɓa, a sa ka a kabari tsutsa ta sharba. Me kai a duniya da zaka ji daɗi ya kai ɗan uwana? To shine yake faɗan wannan. Na'am.
Idan ya kasance mutumin kirki ne shi kuma?
Idan mutumin kirki ne, tayyu malamai sun yi maganganu, akwai bayin Allah wanda ni na gani da idona a wannan makabartar tamu ta Giyi. An zo za a yi haƙan fol daga can gefen titi, an haƙo an ga mutum yanda yake, yanda aka sa shi, sai dai gashi ne bai jikinsa. To irin bayin Allah ne na ƙwarai, bayin Allah na gaske, to za ka same su yanda aka sa su in ka je ka tono su haka za ka gan su. Ƙasa ko tsutsa bai ta cin namansu saboda bayin Allah ne. Su ne irin waɗannan tsarkaka masu tsarki daga cikin salihan bayi, waɗanda suke da kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yawaita ambaton Allah, zikiri da sauransu. To wannan sai zamanto cewar idan aka saka a kabari tsutsa za ta sharba. Za ka ƙari gina jikinka, ka ƙari gina wa tsutsa, ki ƙari duk wani abin da kake na gina jikinka tsutsa kake ginawa. Wallahi tsutsa kake gina ta sharba, daɗi za ta sharba idan aka saka a kabari. Mala ya ce walau ƙila fil ma'asi fil asi, da za a faɗa ga wannan wanda yake mai sabo, ma ta kataru, me za ka zaɓa yanzu in an baka zaɓi? Laƙala zai ce a'udu wala a'udu. Idan aka tambaye shi a baka zaɓin, shin ka zauna a nan ko a mai da kai duniya, me zai ce? Ca zai a mai da shi duniya, maza a mai da shi saboda bala'in da yake ciki. A mai da shi duniya ya je ya aiki, ya yi ko da imani ne da Allah sai ya mutu, da zai zaɓi haka. Yanzu kana da labarin wanda ya je duniya ya je lahira ya dawo? Babu. Duk wanda ya tafi ya tafi. Idan kuma ba a taɓa kiranka daga lahira a ce ga halin da muke ciki ba, wanda kullum yake wuni da tilawar Qur'ani da sallah da zikiri da salati ga sayyidina Rasulullahi, baka san halin da yake ciki ba. Wanda yake tafka iskancinsa, baka san halin da yake ciki ba. Saboda me? Saboda guri ne wanda Allah ya sa masa hijabai, ya kange shi ga barin 'yan duniya wanda suke cikin duniya su jiyo abin da ake ji. Sai dai ka ji an ce an yi mafarki, Sai dai ka ji an ce an yi, in ma mafarkin ne ya zama gaskiya, in ma ya zama shirbici kawai. Allah ka rufa mana asiri. Malai cewa yake cewa aina ahlud diyar min qaumi nuhin summa adin min ba'dihim wa samudin bainama alqawmu fi namariki wastabrak aqadat ila turabi alkudud wasahihu adha ya'udu marida wa huwa adna lil maut mimman ya'ud. Malai yake cewa aina ahlud diyari, ina ma abota waɗannan gidaje, min qaumi nuhin, daga mutanen annabi Nuhu. Ai kowa dai yana da tarihin annabi Nuhu da iskancin da mutanen annabi Nuhu suka kama wa annabin Allah. Shekararsa 50,000 yana kira a zo a bauta Allah, amma suka dinga masa iskanci kala-kala da rashin mutunci. Idan ya kira su zuwa ga Allah sai su ki. Shine lokacin da ya zamanto annabi Nuhu yana kiransu, har da ya roƙi azaba ta to daga Allah, ya haɗa wannan kwale-kwale. Lokacin da ya haɗa suka ji suka kama masa kashi, ka gatsiya a cikin kwale-kwale. Shikenan wata ran sai wani za mu yi fada, dama cutar ƙarzuwa da waye ta kama su. Ai yana fada da ya fito da ya goge ya wanke, sai ga ya samu sauƙi. Ai sai dai ta yadawa a gari,